Da haka daga ƙarshe sai malamai suka tabbatar da cewa abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ya faɗa littanzih ne, dan kyama ne ba dan haramci ba. Dan kyamar ma wasu sai suka ce a daji saboda babu abin da ya sha makance ka daga alƙibla. Abdullahi dan Umar in yana daji fitsari ya kama shi ko yake so ya biya buƙata, sai ya kama raƙumin sai ya sunkuyar da shi. In raƙumin ya kwanta sai ya kalli raƙumin, ya kalli alƙibla ya fitsarinsa. Aka ce dan Umar kana kallon alƙibla? Ya ce ba na sa raƙumi a tsakani ba, ai dama li hurmatil ƙibla ne, saboda darajar alƙibla ne yasa, to kuma na sa shamaki ba shikenan ba. An gane? Wasu malamai suka ce a daji an haramta ne saboda wasu bayin Allah cikin mala'iku suna kallon wajen suna sallah, kai kuma bai dace a lokacin kana kallon wajen kana fitsari ba. An gane? Wannan shine hujjar wasu malamai. Su malamai takwas da suka ce yan Makka kawai abin ya shafa, yace saboda Annabi ya ce sharriqu aw gharribu, ku kalli gabas ko ku kalli yamma. Da haka yace da haka abin da yan Madina yake, wadda ba sa Madina bai shafe su ba. An gane?